Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannu ku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau za mu ci gaba da karanto muku littafin nan mai suna Rumasa'u, wanda Safiya Miss Jema ta wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryamu da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Rumasa'u kashi na 11. Tashi tai tana murza idanu wanda suka canja kala. Daga gobe malam zai soma koya miki karatun addini da na boko, sannan ina son da kin ji an kira sallah ki tashi ki yi ta cikin lokaci, don mai wasa da sallah bai gane karatu. To Momi, zan yi, don ina jin daɗi in ina yi. Da kyau daughter, wata rana za ki zama malama kina koya min karatu. A Uncle Mahmud zan riƙa yi wa wa'azi da ya daina fushi. Na ji, tashi ki tafi ki kwanta, ga idanunki nan sun yi ja na jin bacci. Tashi ta yi ta nufi ɗakinta wanda babu ne kaɗai babu, tana shigewa Daddy na yin sallama. Da sauri Momi ta tare sa suka rungume juna a saman kushi suka zube, ya dube ta cike da kulawa. Dear, ya kuka dawo? Fine, ya ofis da jama'a? Alhamdulillah, masha Allah. To mu je ka watsa ruwa. Okay, mu je matar Ahmadu. Ƙawar Ahmadu kuma ƙanwarsa. Ta ambata cikin siririyar dariya. Yes, kuma maman Ahmadu insha Allah. Oh, tunda an samu Rumasa'u yanzu Ahmadu aka koma kenan. Ni kuma twins nake so, Ahmadu da Muhammadu. Allah ya kawo masu albarka. Amin ya Rabbi. Ina ɗiyarki? Ta shiga bacci da yammacin nan Aminatu. Maganin yamma ta sha. Shi yasa kuma ka san doctor ya ce in tana jin bacci a barta ta yi, hakan ma zai taimaka wurin dawowar tunaninta. Ni ka Aminatu sai na ji ba na son ta dawo tunanin saboda za ta iya komawa silent, damuwa ya ishe ta. Ni ma ina yin wannan tunanin don da alama tana da kulafuccin uwa, tunanin mahaifiyarta zai iya takura ta, shine hasashe na. Hubbi, mu dai mata addu'a ganin ta haihu ba tare da wani lalura ya same ta ba, don shine yanzu a gabanmu. Allah ya sauke ta lafiya, amin. Mu je na taimaka maka ka zo mu yi ta ƙare a kan Mahmud. To me kuma mai babban sunan ya yi? Za ka ji son Yallaɓai, ta furta tare da nufar bedroom nasa ya rufa mata baya. UK. Dr. Hamid Hayatuddin ne ke rarrashin budurwarsa wacce take rera kuka kan zai kawo ziyara ƙasarsa ta haihuwa. Labiba, ki yi shiru mana, ba wai na tafi kenan ba, zan dawo na cigaba da aikina kuma a ko'ina nake kina raina. Yaushe za ka dawo? Da na dawo aikin hajji za ki gani. Honey, gaskiya lokacin ya yawa, a can fa za ka yi azumi kenan. Insha Allahu, bana a ƙasata zan yi ibada. Zan biyo ka Allah dan ba zan iya zama babu kai a tare da ni ba. Malabi Bakiyas, ga Momi, Little Ma, Nuri, Jawad da sauransu, amma ki ce ba za ki iya zama ba da na tafi ganin gida? Wani ba za ka gane ba ne. Matsayinka a cikin ruhina babba ne. Wallahi wata rana har mantawa nake ina da su Momi a tare da ni, musamman idan kana gabana. Godiya nake da wannan karamcin. Ni ma ina jin ki a raina fiye da hasashenki. Dan Allah ki yi shiru kada kanki ya ciwo. Gashi likitan naki zai tafi. Please honey, stop saying that, dan raina ɓaci yake yi in na ji ka ambaci tafiya. Kin gane Malabiba, abin da ya kama kenan in tafi na ga su Mommy. Ba wai su yi ta zuwa ganina ba, ni ban taɓa komawa hutu ba. Kin ga tunda na zo UK suke kawo man ziyara har na kammala karatu. Ko da na sami aiki sun zo taya ni murna, shi yasa na nemi hutu mai tsayi don in samu damar yin ziyarar dangi. Daga ƙarshe na ziyarci ɗakin Allah sai na dawo. Ni dai ka dawo kafin aikin hajji.
Sai mu je tare. Labiba dawo, faɗin Little Ruma. Tura baki ta yi tare da kau da kai, ya kama hannunta ta narke murya, "Me za ka bani don ya ɗebe min kewarka idan na tuno?" Anything you want. Promise? Yes, I promise. In dai bai fi ƙarfina ba. Bai fi ba, sai dai na san da kamar wuya in same shi. Meye shi? Hannunsa ta kalla, sai ya zara zoben azurfa da ke yatsarsa mai ɗauke da harafin sunansa H. Ya riƙo hannunta zai sanya mata, ta ja baya, kallonta ya cikin alamar tambaya. Ta lumshe ido, hawaye na zubo masa. Suka zo ma zubo mata, ya miƙa yatsunsa biyu ya share mata. Please Labiba, sanar da ni abin da kike so kada in yi rasa jirgi. Awa nawa ya rage ku tashi? 2 hours and some minutes. Ya furta cikin duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Juya masa baya ta yi can cikin ƙasan maƙoshi maganar ta ta fito. Maganar ta ta fito, "Ka bani soyayyar ka ko da na one hour ne, na tabbata ba zan manta da kai haka ba. Haka na san kai ma ba za ka manta da ni ba, sannan duk rintsi ba za ka guje ni ba tunda ka san." Shiru bai yi magana ba, zuwa can ta jiyo takunsa daga nesa, ta jiyo har ya kusa shigewa bedroom nasa. Da gudu ta rufa masa baya, sunkuya zai ɗauki bag ɗin ta rungume shi ta baya ta fashe da kuka tana faɗin, "Dama na sani ba zan samu ba, yaudarar kaina nake yi." Tsawon 5 minutes bai ce komai ba, ita kuma bata daina kuka ba sai shafar take yi hannayenta baya kuwa nata sai tsigarsa suke yi, ya kasa dakatar da ita duk da ya san haramcin aikata haka. "Labiba, kina son mu ɓata ko?" Ya ambata muryarsa na rawa. "Labiba, sake ni, kada ranki ya ɓaci," ya yi maganar cikin fushi. Maimakon ta sake shi sai ƙara fashewa da kuka ta yi. "Hamid, ka taimake mu mu ƙulla alaƙa mai ƙarfi wacce ba za mu taɓa rabuwa da juna ba, ruwa da iska." Ok, to na amince. Sake ni na shirya kin ji, ya furta cikin sigar rarrashi. Ba musun ta sake shi tare da ja da baya, amma ta kasa haɗa ido da shi. Murmushi ya saki mai sauti ganin halin da ta faɗa, ya ɗaga fuskanta ta yi hanzarin kulle ido. Matso ta ya yi jikinsa sosai don har tana jin hucin numfashin nasa. Jikinta ne ya soma rawa, murmushi ya koma saki dab da kunninta, ta ƙanƙame jiki, ƙirjinta na matsanancin bugawa. Ja da baya yana gyara trouser nasa ya ce, "Labiba, wannan sabon ɗabi'ar tabbas ba yin kanki ba ne, da alama gurguwar shawara aka baki." Please, who taught me, who tell me who taught you this nonsense advice? Samha ce ta ambata cikin rawar murya. Ai kam na san sai ita, marar kamun kai, idan ta ga kina da nutsuwa shine take son ku taru ku lalace. To ta faɗo ƙasa warwas, burinta ba zai taɓa cika ba. Domin muna tare cikin kariyar addu'ar iyaye wanda ita ta rasa shi. Hamid, baka fahimce ta ba, ba shi ne manufarta ba, wai ta ga za ka tafi. Ai dama ba zan taɓa fahimtar ta ba, don haka ki rufe min baki da zancenta ko in kwaɗa maki mari. Marar wayo kawai, ya katse ta cikin hargagi. Da sauri ta zauna gefen bed ta sunkuyar da kai sai jan hanci take yi, jikinta na ci gaba da rawa. Sai kuma ta bashi tausayi, ya san komai ta yi so da ƙaunarsa ne sanadi. Kinin nasa ya zube a gabanta, ya dafa shoulder nata ya kira sunanta a hankali. Malabiba, look at me. Ɗagowa ta yi ta kalle sa, hawaye na bin cheek ɗinta, duk ta muzanta, wani irin kunyarsa take ji. Girgiza mata kai ya yi tare da matsa kafaɗunta kaɗan, ya saita murya zuwa sigar lallami ya ce, Malabiba, ina son ki sa a ranki Hamid yana son ki, ba zai taɓa rabuwa da ke ba, duk rintsi sai kin zama matarsa. Fata na ki tsare martabar ki na ɗiya mace, kada na tafi wani yayi nasarar yaudarar ki da daɗin baki. Domin shi ne ke alamta mace mai aji da ballagaza. Ki sani ita mace tamkar lemun zaƙi take, da zarar aka tsotse ruwan an gama morarsa sai a jefar da ɓawo. Na gode Hamid, da yardar Allah zan yi aiki da shawarwarinka, Allah dawo da kai lafiya. Amin, rubuta min address ɗin gidanku a Abuja, ina son halarta kafin in dawo, wataƙila ma tare da Daddy za mu je. Rubuta masa ta yi a fefa ta bashi, ya amsa yana tsokananta, "Ka ga amaryar Hamid ɗin ba." Kulle ido ta yi cikin dariya.
Honey, ka bar fefar kawai sai na tura maka ta sim. Oh, kuma fa hakan zai fi, amma ki turo ta can ɗin ai duk bai ɓaci ba Hajiya ta. Ka ganka ko? Ta furta cikin nuno shi da yatsa. Walwalanki nake son gani, domin ganinsa na sanya ni nishaɗi. Honey, kai ma wata rana fa baka da dama. Gyara fuska ya ba alamun wasa, ta zuba masa ido cike da fargaba. Dan Allah Labiba, kada na dawo na sami canji game da turbar da muka hau yanzu, domin kin san dalilin haɗuwarmu, kuma tun daga ranar na aminta da tarbiyyarki. Ba zan ɓoye miki ba, wallahi tsoron da na gani a idonki lokacin da Kabir ya riske ki a ofis ɗinsa ya taka rawa wurin sanya min ƙaunarki na tsakani da Allah. Please Labiba, ba dan ni ba ki yaƙi shaiɗan don cika mahaifinki burinsu da ni kaina. Insha Allah na ma alƙawari lafiya za ka dawo ka same ni, kuma ina godiya da ƙauna marar algus. Gyaɗa kai ya cikin murmushi ya kama ta ta miƙe tsaye ya kuma zuba hannayensa saman kafaɗunta a hankali ya ce, wai na ce ba da na amince mun aikata abin da kika ce ki koma gida me idan kika koma gida me zaki ce ma? Wallahi ban sani ba, wayyo Allah da na shiga uku na lalace yau da jarabar Mommy. Inda ido ta zare ya doki shoulder nata cike da ƙarfi. Ta rintsa ido cikin fitar sautin murmushi ya furta, yes an sami. Wayyo Allah, please honey, mu bar maganar tunda dai Allah ya kiyaye. Very good, alamun shaiɗan ɗin da ya raɓi zuciyarki ya gudu, don haka kada ki sake ya koma yin nasara a kanki. To insha Allah, good, taho mu tafi, lokaci ya kusa cika. Bayansa ta biyo jiki a sake, wani irin kunyarsa ne yake kuma lulluɓe ta, amma ta lura shi ko a jikinsa. Bayan ya kullen gida ya miƙo mata ki ajiye min. Amsa ta yi ba tare da ta yi magana ba, suna isa wurin mota ya buɗe kusa da direba ya zauna ya kalle ta. Driving us madam. Shiga ta yi tana murmushi, ta yi wa motar key suka fice. Tafiyar 20 minutes ya kai su airport ɗin, tana gyara parking ta zame jikin seat ta lumshe ido, shafar fatan idon ta yi ta buɗe su da sauri. Murmushi ya sakar mata ta maida masa da martani. Ya gyara murya cikin kallon idanunta. Malabiba, ba zan gaji da nusar da ke yadda rayuwa take ba, domin tana tafiya ce bisa juyi, wannan cikin ƙudurin Ubangiji. Haka ne mai. Yanzu misali Allah ya ƙaddara ba mu auri juna sai Allah ya haɗa ki da wani abun rayuwa, to ina kuma roƙon ki domin darajar manzon Allah kada ki nuna masa abin da kika yi min. Saboda ba kowa ne zai miki adalci kamar yadda na miki ba, ba yabon kai ba. Ina dai ƙoƙarin sanar da ke halin maza ne wanda tunaninki bai kai wurin ba, don mafi yawan mazaje yanzu sun fi kwaɗaituwa da jikin mace akan riƙon amana, don haka ki yi karatun ta nutsu, kada ki sake soyayya ta rufe maki ido ki faɗa tarkon fargaban jaji. Dan Allah my Hamid, ka cire maganar rabuwa, na ce maka na tuba, abin da na yi ɗazun kunyar kaina nake ji, wallahi ba zan sake maimaitawa ba har abada. Masha Allah, ashe Malabiba an san shika-shikan tuba, ya yi maganar cikin zolaya. Murmushi ta tare da cije gefen lips. Abu na ƙarshe kuma Samha ta bi hagunki ki bi dama, domin ban ga dalilin ƙawancen ku ba, tunda ba ƙasa ɗaya kuka fito ba, balle a ce zumunta dole ne. An gama yallaɓai, abin da ka ce shi za a yi. Godiya nake dear, ya ambata tare da jan hancinta. Dukan wasa ta kai wa hannunsa suka ƙyalƙyale da dariya. Tana tsaye jirginsu ya ɗaga sannan ta shiga mota ta kifa kai saman sitiyari ta saki kuka, ji take tamkar bata da kowa a ƙasar UK. A cikin jirgi shi ma Hamid kewar rabuwa da Labiba ne ke cin ruhinsa. Dafe goshinsa yayi yana hasko cikar iya mace Labiba kin kai, amma ƙaunar da nake tsakaninmu na gaskiya ce, ba zan taɓa iya cutar da ke ba, ya ambata cikin ransa. A fili ko ya ce, Allah ka cika mana burinmu mu zamo ma'aurata. Sai ya saki murmushi ya zame kaɗan ya lumshe idanu, bakinsa ɗauke da addu'ar fatan Allah ya sauke su lafiya. Momi tun da ta tashi bata zauna ba, ɗora wancan sauke wancan, har sai da ta tabbata komai ya kammala ta jera saman dining. Oh Momin Hamid, yau fa ba zama, shalele zai dawo. Murmushi ta yi kawai tana sake gyaran dining. Wannan gara ai da baki wahal da kanki ba Aminatu, ga restaurants masu kyau a gari. Hubbi kenan. Hamid ne zai dawo, ba wai baƙi za mu yi ba, ai ya iso ya samu da kaina na shirya masa komai, zai fi yin farin ciki.
Haka ne, to sannu da ƙoƙari, Allah ya faranta miki kema. Amin. Zan fita amma ba zan jima ba. Ok, ka dawo lafiya, amma don Allah ka dawo kafin Hamid ya iso. Saboda so nake hatta Umma ya samu a gidan. Insha Allah, I will try. Dan gidan Alhaji Bala kawai zan dubo jikinsa, ba zan jima ba. Ayya, bai da lafiya ne? Wallahi ibtila'i ya saukar masa, da ƙyar aka ƙwace su a hannun wani mahaukaci majiyi ƙarfi. Alhaji Abubakar ya sanar min na jin jikin dan ya sami karaya a hannun dama. Subhanallah, Allah ya bashi lafiya ya sa kafara ne. Amin ya rabbi. Wai Hubbi, me ya haɗin abokinka da mahaukata ne? Kawai haka Allah ya rubuto masa, amma ban jin yana da wata alaƙa da su. In ma da ita, to bai wuce ƙyararsu da yake yi ba cikin rashin tausayawa. Hubbi, tun da na ga taku ta zo ɗaya, ka daure ka nuna masa abin da ya ci kashi ne wanda ya ba da shi ne zai amfane sa tun a duniya har zuwa lahira. Ina yi masa Aminatu amma ya ƙi ɗauka. Kawai na bar abin da aka bai da rabon samun lada ne ta hanyar taimako, kuma wataƙila akwai hanyar da yake badawa ban sani ba. To Allah ya sa mu dace. Amin ya amsa tare da bin hanyar fita waje, ganin ba ta biyo bayansa ba. Ya juyo, yau ba rakiya madam? Wai da na ga kamar ka soma zama dattijo ne rakiyar sai ka bar wa su Mahmud da matarsu. Ta yi maganar cikin tsokana, dawo da baya ya hanzari bayan ya dawo daga raka Alhaji part ɗinsu Mahmud ta nufa domin duba gyaran da ta sanya a yi wa ɗakin Hamid. Ya yi ko da saura. Tana sanya kai falo ta dawo da baya tana jan hailala, sai kuma tari ya sarƙe ta. Duk inda ranta yake ɓaci ya ɓaci, don haka ta kutsa ciki kai tsaye, duk suka miƙe cike da tsoro. Musamman Mahmud wanda bai taɓa zaton ganinta ba. Mahmud, tantirancin naka yanzu har ya kai a cikin gida? Anya ko kai cikakken mutum ne? Juya kai ya yi gefe yana cije lips ɗinsa, ganinsa tana yarfa shi gaban abokansa da suke kiran sa da babban yaro. Babbar illar zama da abokanan banza kenan, sanya wa mutum girman kai. Dan gidanku, maza tattara sokayen abokananka ku fice min a gida, wallahi yau na baka damar tafiya duk inda ka ga dama, in ka so ka bar ƙasar ba abin da zai dame ni. Oya wuce ka ɗebo kayanka ka fice, na sallame ka, na sallama wa duniya kai. Allah ya gani na iyayi na, duniya ta koya ma karatunta tunda hakan ka zaɓa. Momi, ki yi haƙuri, ba fa abin da kike zargi muke ba, kawai idanunki ne ya Mahmud, shin za ka yi abin da na umarce ka ko sai na saɓa maka ta hanyar mafi muni? Ta katse sa cikin tsawa. Bedroom nasa ya shiga a fusace, ya buga ƙofa, tsaki ta ja tare da sauke dubanta kan abokanansa suka yi ciko-ciko cike da shakkanta. Domin tana da ƙwarjini ainun, sai dai wani lokacin sam baya tasiri a idanun Mahmud. Wani mugun kallo ta watsa musu, suka soma tafiya, suka soma neman hanyar fita. Idan na sake ganin ku a gidan nan, wallahi sai na shari'a da iyayenku, wawayen banza kawai, wayanda suka maida saɓon Allah ado. Ba wanda ya tanka mata, suka fice jikinsu na rawa. Zama tai tana toshe hanci saboda mugun ƙaurin da ya cika falon da ta sanya aka yi masa gyara na musamman. Ya Allah, ka shirya mana Mahmud, ka sa ya gane gaskiya, ya nesanta kansa wurin sabon Allah. Ta ambata muryar tana rawa. Ganin da ta yi Mahmud bai da niyyar fitowa, sai ta nufi bedroom ɗin. Kai tsaye ta tura ƙofar ba tare da neman iso ba, abin da ta gani ne ya sanya ta dafa bango saboda juwa da ya ɗibe ta. Bata san sadda ta zube saman gwiwa ɗinta ba, ta ambaci sunansa cikin in Mahmud. Hawaye na bin kuncinta. Shi kansa bayyanar ta ya gigita shi, duk kuwa da tarin tsaurin idanuwansa. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.